Tsari ba ne wanda ya dace da shari'ar musulunci. Kafin a kawo tsari na shari'ar musulunci, wajibi ne musulmi su suna ciki kuma suna harkar shi. Kuma a yanzu bankunan musulunci an samu guda biyu, ba a samu isassu yadda za su ba wa kowa abin da yake buƙata ba, da 'yan kasuwanmu masu neman bashi, da inda za a je kuɗi, da inda za a samu aiki. Ya kamata musulmi su zama suna nan, kuma duk inda suke suna ƙoƙari su kawo gyara, su matsar da tsarin yadda zai zama daidai da shari'a. Amma bai kamata musulmi don gudun misali gudun riba ba, dan kasuwa misali ya ci ba zai ci bashi a banki ba, wanda rashin haka zai sa wanda ba musulmi ba zai ciyo bashin ya zo ya kafa masana'anta, ma'aikatanmu, yaran mu su ne leburori a wajen aiki, ribar tana tafiya wajen su. Kuma idan an yi ƙarfi tattalin arzikin ƙasa, da wannan ƙarfin ake taimakawa addini, su taimakawa addinin su, su raunana namu addini, su samu ƙarfin siyasa, samu ƙarfin gwamnati. Tattalin arzikin ƙasa lallai ya kamata musulmi su ƙoƙari su shiga ciki, ya zama suna da ƙarfi yadda su ma za su kare addinin su, su kare martabarsu. Magana ta ƙarshe shine mutum ya tuba da cin riba amma ya tara kuɗi sosai ta riba, ya zai yi da kuɗin da ya tara ta riba? To wanda a tambayi malamai. A ni abin da nake gani, idan yana yiwuwa, inda akwai hanyar rarrabewa da zai rarrabe ya samu ya sadaka da su da yawa, ita ake alkhairi, sai ya ita dukiya idan an riga an tara ta kuma aka zo aka tuba, abin da ya kamata a yi shine wannan arzikin ya zama ana ta amfani wajen aikin alkhairi, wajen taimakawa marashi, wajen yawan sadaka da kuma neman gafara da istighfari. Amma a tambayi malamai, dan ban duba ban ga wani abu akan wannan ba, ban samu na bincike ba. Bismillahir rahmanir rahim. Faslun wa min ahkami tawbati, daga cikin hukunce-hukuncen tuba, annahu hal yushtaratu fi sihhatiha alla ya'uda ila dhanbi abadan am laysa dhalika bi shart? To ga muna cikin matsaloli na tuba waɗanda mutane suke buƙatar sanin su. Jiya malam ya magana akan muhimmancin idan za a yi tuba, a yi tuba daga abin da aka sani da abin da ba a sani ba, da abin da aka tuna da abin da aka manta, da abin da aka yi shi da gangan, da wanda aka yi shi kuskure, da wanda aka yi shi da wasa, da wanda aka yi shi da gaske. Wato ya zama an ɗauki sigar tuba yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, siga shamila, siga amma wacce ta saboda rashin sani ko mantuwa ba hujja ba. Idan mutum ya saba wa Allah bai tuba ba, shi ya zo ya manta ya ma yi saba, yana nan a rubuce, yana nan a rubuce. Idan bai nemi gafarar wannan tuban ba, bai nemi, idan bai tuba daga wannan zunubin ba, bai tuba daga wannan zunubin ba. Haka idan mutum ya saba Allah saboda bai nemi ilimin sanin mai Allah ya ce sabo ba, wannan ba hujja ba ce, saboda shi ne bai nemi ilimin ba. Rashin ilimin nan ba hujja ba ne, ya saba wa Allah da rashin neman ilimin. To waɗannan abubuwa da yawa an yi su. Sannan kuma aka yi magana akan matsala ta cewa mutum zai iya tuba daga wani zunubi alhali yana ci gaba da wani zunubin, wanda ƙarshe shi Malam Ibn Qayyim ya tsaya akan mazhab Ahlus Sunna da kuma shi fahimtarsa cewa mutum idan ya tuba daga zunubi ba zai iya ci gaba da yin zunubi wanda yake nau'in su ɗaya, jinsin su ɗaya, ya ce ya tuba ba. Kamar mutum ya ce ya tuba daga shan giya amma ya ci gaba da shan ƙwaya ko shan ganye. Amma mutum in ya tuba daga nau'in zunubin gabaki ɗaya, to in ya cika shirin tuba, tubansa ya inganta. Sauran kuma ayyuka da yake na sabo, yana ya har yanzu akwai wajibci a kansa na ya je ya tuba daga gare su in yana son Allah ya gafarta masa. To sai ya shigo wata matsala kuma, ya ce an sharɗanta a cikin ingancin tuba cewa bawa idan ya tuba daga zunubin kada ya sake komawa har abada, ko ba sharadi ba ne? Wato idan mutum ya saba wa Allah ya tuba, kuma a san da ya tuba din ya yi nadama, ya bari, ya yi niyyar ba zai sake ba, wannan shi ne niyyarsa ce, shikenan ya cika sharadin tuba. Sai bayan wani lokaci sai ya sake komawa, a ce mutum ya koma ruwa, to wannan Komawar ta lalata tuban da ya yi a baya, wayannan zunuban da suke kai za su dawo ko kuwa ba za su dawo ba? Wannan matsala ana tafiya. Akwai wani ma wanda ya tambaya akan wannan kwanakin baya da suka wuce, na ce a yi haƙuri, za mu zo karatu a kai. Ya ce fasharata ba'adun nasi adamu mu'awadati dhanbi. Wasu daga cikin mutane, yawanci musamman a cikin Mutazilawa ne yawanci, sun sharɗanta cewa kada mutum ya koma wa wannan zunubin. Idan ya koma ga wannan zunubin, tuban ya ɓaci. Waƙala, suke cewa mata ada ilaihi ta bayyana anna taubata kanat batilatan ghayra sahiha. Duk sanda mutum ya tuba daga zunubi ya koma, to wannan ya bayyana cewa wannan tuban nasa dama ɓatacce ne, ba ingantacce ba. Wal aktharuna, amma yawancin malamai, ala anna dhalika laysa bi shartin, cewa wannan ba sharadi ba ne. Wa inna ma sihhatu tawbati tatawaqqafu ala al-iqla'i an adh-dhanbi wan nadami alayhi wal azmi al-jazimi ala tarki mu'awadati. Wato cewa ingancin tuba ya tsaya akan abu guda uku: mutum ya ciru daga zunubin, na biyu ya yi nadama akan zunubin da ya aikata, sannan ya ƙudiri niyya mai ƙarfi cewa ya ba zai koma wa wannan zunubin ba, kamar yadda mai adali ke cewa a shirin taubace ce annadamu alama fata wa tarku ma sai fi sa'ati ha in kana mutalabbisan biha wan niyyatu an la yauda ila dhanbin fi ma baqiya lahu min umri. Cewa ya nadama akan abin da ya wuce, ya ciru daga zunubi a lokacin da yake aikatawa, ya bar shi idan ya kasance yana aikata shi, sannan kuma ya niyyar ba zai koma wannan zunubi ba har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Fa in kanat fi haqqi adamiyyin fa hal yushtaratu tahalluluhu? To idan saban da aka yi kuma a cikin haƙƙi ne na ɗan adam, kamar dukiyar mutum da mutum ya ci, ko mutuncin mutum da ka je kasariyar wajen kasafi ko wani abu, an sharɗanta cewa sai ka je wajen mutumin nan ya yafe maka, ko ba sharaɗi ba ne? Ya ce fihi tafsilun, a cikin wannan akwai rarrabewa, akwai bayani. Wato a wannan sanadkuruhu insha Allah ta'ala, za mu ambace shi in Allah ya saka. Nan gaba za a yi magana akan haƙƙin ɗan adam. Yanzu ana magana akan shari'ar sabo da haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idza awadahu ma azmihi halat tawbati ala an la yu'awidahu sara kamar ibtida al ma'siya. Ba idan fa idza awadahu, idan ya koma wa zunubi, ma azmihi halat tawbati, tare da cewa lokacin da ya tuba ya ƙudiri niyyar Allah ya yu'awidahu, ba zai koma wannan zunubin ba, sara kamar ibtida al-ma'siyata, sai zama kamar wanda ya fara sabon sabo. Saboda haka mutum idan misali yana shan giya, ya shekara 10 yana shan giya, ya zo ya nadama, ya daina, ya yi niyyar ba zai sake shan giya har ƙarshen rayuwarsa, wannan shine niyyarsa, shine kudirinsa da gaske abin da ya niyya ke. To wa'annan malamai suka ce wannan tubansa yayi, sai bayan shekara 1 ko shekara 2 sai ya koma. To su a wajen wa'annan malamai ya wani kuma sabon zunubin ne ya fara, amma wancan ya riga ya tuba. Wa'ancan kuwa suka ce a'a, tun da ya dawo to wancan tuban ya ɓaci. Ashe tuban dama tun da sharaɗin tuba ne cewa sai ba zai koma ba, tun da ya koma sharaɗi ya faɗi. Walam tabtul tawbatul mutaqaddima, wajen wa'annan na biyu suka ce tubarsa wacce ta gabata bata ɓaci ba. Wal mas'alatu mabniyatun ala aslin, mas'alan nan an gina ta akan wani asali guda ɗaya. Wa huwa shine annal abda idza taba min adh-dhanbi thumma awadahu fa hal ya'udu ilayhi ithmu adh-dhanbi alladhi kana qad taba minhu thumma awadahu? Shin wato wai bawa idan ya tuba daga zunubi sai ya koma wa wannan zunubin, shin laifin zunubin da ya tuba daga gare shi ya koma yana dawowa kansa? Bi haifu yastahiqqu al-uqubata ala al-awwali wal akhir in mata musirran, yadda zai cancanci uqubar Allah akan wancan na baya da wannan na ƙarshe idan ya mutu bai sake tuba ba. Ya mutu yana shan giya, ya yi shekara 10 yana sha ya tuba, bayan shekaru sai ya faɗa ruwa, bayan shekara 1 sai ya mutu, za a kama shi da laifin shan giyan nan na shekara 11 ko kuma na shekara ɗayan nan wacce yayi, wacce bai tuba daga gare ta ba sanda ya rasu? Aw anna dhalika qad batala bil kulliyya, ko a'a, wancan na farkon ya riga ya ɓaci gaba ɗaya, wato fala ya'udu ithmuhu, zunubinsa ba zai dawo ba, wa inna ma yu'aqabu ala hadha al-akhir, sai dai za a masa azaba akan wannan na ƙarshe. Wa fi hadha al-asli qawlani, a cikin wannan asali akwai magana guda biyu. Fa qalat ta'ifa, wata ta'ifa ta ce ya'udu ilayhi ithmu dhanbi al-awwal li fasadi tawbati wa butlaniha bil mu'awada. Zunubin, wato alhakin zunubin farko zai dawo wajensa saboda tuban nan ya ɓaci tun da ya dawo wannan zunubin. Qalu, ga hujjojinsu, suka ce li'anna tawbata min adh-dhanbi bi manzilati al-islam min al-kufri, tuba daga zunubi kamar musulunci ne daga kafirci. Wal kafiru idza aslama hajama islamuhu ma qablahu min ithmi al-kufri wa tawabi'i. Shi kafiri idan ya musulunta, musuluncinsa yana rushe duk abin da yake gabaninsa na zunubin kafirci da abin da yake bin kafirci. Duk abin da ya na kafirci, daga sanda ya ce ya musulunta, sai wannan musulunci ya rusa shi. Haka abubuwa na sabo ma da suke tare da kafirci, idan mutum ya musulunci kiransa musulunci, to sai su rushe. Mutum yana addinin sa da bai hana shan giya ba, bai hana shi caca ba, ko kuma ya hana shi din ma yana aikatawa, da caca da zina da shan giya da ƙarya da wai, duk yayi yana kafirci. Sanda ya musulunta, wa'annan munanan ayyukan ana rushe su idan ya kyautata addinin musuluncinsa. Fa inirtadda ada ilaihi al-ithmu al-awwal ma'a ithmin ridda. Idan yayi ridda bayan ya shigo musulunci, sai ya koma addininsa na kafirci ko ya koma kafircinsa, to shikenan sai a mayar masa da zunuban nasa da aka shafe masa na da, sai su dawo tare da zunubin ridda. Ya yi laifin ridda, wannan ya yi laifin ridda a musulunci na ya fita addini, sannan kuma sauran zunuban da da aka shafe masa sai a dawo da su a mayar masa, saboda dama abin da yasa aka ɗauke masa dan ya shiga addinin musulunci. Kama sabata fi sahihi an nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, kamar da ya tabbata a cikin sahih cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man ahsana fil islami lam yu'akhadh bima amila fil jahiliyyati. Wanda ya kyautata a cikin addinin musulunci ba a riƙonsa da abin da ya aikata a cikin jahiliya. Wa man asa'a fil islami ukhidha bil awwali wal akhiri. Wanda kuwa ya saba a cikin addinin musulunci za a kama shi da na farko da na ƙarshe. Wannan ba ma zancen da ake ba, zancen sabo ake. Mutum ne ya kafiri ne sai ya musulunta, amma bayan ya musulunta sai ya ci gaba da shan giya. To tunda a da yana da uzurin, za a ce yana kafiri ne bai shiga musulunci ba ya sha giya. To da ya zo ya musulunta, aka ce masa Allah ya hana shan giya, kuma ya ci gaba da shan giyar, to ashe ya cancanci alhakin shan giyar nan ma na baya ba za a cire masa, saboda ya nuna cewa ashe dama ko an gaya masa Allah ya hana ba zai fasa ba. Saboda haka sai a dawo masa da alhakin shan giyarsa na da, a haɗa masa da wanda yake yanzu. Amma idan sanadiyar musulunci ya ce ya daina, to wancan sai a shafe masa. An gane? Shi ne mazala ce wanda ya kyautata a cikin addinin musulunci ba za a kama shi da abin da ya cikin jahiliya ba. Amma idan ya saba, in ya munana, ya ci gaba da mummunan aikinsa, to za a kama shi da haƙƙin wanda ya cikin musulunci da wanda ya cikin jahiliya. Ya ce fa hadha halu man aslama wa asa'a fi islam. Wannan fa halin wanda ma Ya musulunta ne amma ya mummunan aiki a cikin musuluncinsa. Wa ma'lumun anna ridda min a'zami isa'ati fil islam, kuma sanannen abu ne cewa ridda tana cikin manyan manyan munanan ayyuka da za a cikin addinin musulunci. Fa idza ukhidha ba'daha bima kana fi hali kufri, saboda haka idan har ana kama mutum ana dankarsa bayan ya ridda da abin da ya kasance ya aikata halin kafircinsa, walam yusqithu al-islamul mukhallilu bainahuma, kuma musuluncin da ya shigo tsakaninsu, cewa tsakanin kafircin nan da kafircin nan ya musulunta, amma shiga musulunci bai zubar masa da alhakin da ya yi a baya ba. Fa haka da tawbatul mutakhallilatu bayna dhanbaini la tusqitu al-ithma as-sabiqa. To haka shi ma tuba wanda yake shiga tsakanin zunubi guda biyu ba zai zubar da zunubin da yake baya ba, kama la tamna'ul ithma lahiq, kamar yadda ba za ta hana zunubin da zai biyo ya biyo bayan ta ba. Wato an yi kiyasi nan akan mutum ne kafir ya shiga addinin musulunci. Dalilin shiga addinin musulunci aka ce an yafe, an kankare masa zunubansa, ba za a kama shi su ba. Sai ya zama bayan ya shiga musuluncin sai kuma ya koma kafircinsa. To ba za a ce ai tun da da an kankare masa ba shikenan, yanzu kuma sai dai a kama shi da sabon laifi. A'a, wa'ancan dama albarkacin ya shiga musulunci aka soke, tun da ya bar musulunci sai a dawo masa da su. To haka su suka ce, to haka ma tuba, idan mutum ya tuba, ya tuba dama ya tuba, a cikin tuban nan ya yi alkawarin cewa ba zai sake ba, sai aka yafe masa. Saka idan ya zo ya dawo ya warware wani alkawarin, a wajen waɗannan malamai sai a dawo masa da wancan laifi. Ƙalu, suka ce wa li'anna sihhatat taubati mashrutatun bi istimrariha wal muwafati alaiha. Saboda suka ce ingancin tuba akwai sharaɗi cewa ya zama an ci gaba da shi, ba a yanke shi ba, kuma a mutu akan tuba. Wal mu'allaqu ala sharti adamun inda adam sharti. Duk abin da kuwa aka rataye shi da sharaɗi, to sai ya zama babu shi idan sharaɗin nan babu shi. Wal mu'allaqu ala sharti adamun inda adam sharti. Saboda tunda an sa wannan sharaɗi cikin sharaɗin tuba cewa ya yi niyya cewa ba zai koma ga wannan zunubin ba har zuwa abin da ya ragu a rayuwarsa, to idan ya koma ya warware wannan sharadi, saboda haka tuban ma ya warware shi. Kama anna sihatal islami mashru'atun bi istimrarihi wal muwafati alaihi, kamar yadda ingancin addinin musulunci ya zama shi ma an sharɗanta ɗorewa a kansa har a mutu a kansa. Dan mutum ya shigo addinin musulunci, ya yi rayuwarsa gaba ɗaya, sai dab da mutuwarsa ya kafirce, ya mutu kafiri, ya mutu kafiri. Saboda sharadi a wancan yayi, wala tamutunna illa wa antum muslimuna, kada ku mutu sai kuna musulmi, ma'ana ku zauna akan musulunci har mutuwa ta zo muku. Kada ka fita, dan in ka fita mutuwa ta zo maka baka mutu ba. Kuma shi sa addu'ar Annabi Yusuf alaihi salam, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Ba roƙon Allah yayi Allah ya kashe shi ba, ba roƙon Allah yayi Allah ya bashi mutuwa ba, cewa yayi in ka tashi ɗaukar raina Allah, ka ɗauki raina akan mutuwa, akan musulunci. Tawaffani musliman, ka ɗauki raina ina musulmi, wa alhiqni bis salihin. To haka magana take. Ƙalu, suka ce wattaubatu wajibatun wujuban mudayyaqan bi zamanin umri. Ita tuba fa wajiba ce, wajibcin da yake a ƙayyade da zamanin rayuwar mutum. Wato idan mutum ya tuba fa, ya tuba ne har zuwa ƙarshen ransa. Fa waqtuha muddatul umri, lokacin tuba shine tsawon rayuwa. Mutum tuba, ana tuba daga ran da aka ce an ɗauki ranka, ba zancen tuba, amma har rayuwarka ta ƙare kana nan da wato da ƙofar tuba Tana nan a buɗe. Kuma idan ka tuba, ka tuba ne akan ka bari har zuwa ƙarshen rayuwa, kana so ka mutu akan tuba. Iz yajibu alaihi istishabu hukmiha fi muddati umrihi, saboda tafiya da hukuncin tuba wajibi ne tsawon rayuwar wanda ya tuba. Fahiya bin nisbati ila al-umri kal imsaki anil mufattirati fi sawm al-yawmi. Sai ta zama tuba, wato idan aka yi nasabata da rayuwa, kamar kamewa ne daga cin abinci ko shan ruwa a cikin azumi na wuni. Fa idza amsaka mu'zaman nahari, idan mutum ya kame baki yawancin wuni, kamar yadda muka faɗa jiya, ya kame baki tun ketowar alfijir har bayan la'asar, thumma naqada imsakahu bil mufattiri batala ma taqaddama. Sai ya zo kuma ya karya wannan kama bakin da yayi, ya ci wani abu, ya ci abinci ko ya sha ti, ya karya azuminsa, to wannan ya ɓata dukkanin abin da ya gabata na azumin nan na wuni guda, ya ɓaci. Wallam yu'tadda bihi, ba za a yi lissafi da shi ba. Wa kana bi manzalati man lam yamsik shay'an min yawm, sai zama da shi da wanda tun da ya wayi gari ke cin abinci tafiyar su ɗaya. An gane? Mutumin da ya yi azumi ya kama baki daga ketowar alfijir, sai yanzu nan bayan la'asar sai ya ce bari ya ci abinci, da shi da wanda ya tashi tun safe yake cin abinci tafiyar su ɗaya, azumin nan babu shi. Qalu, suka ce wa yadullu ala hadha alhadith sahih, cewa akwai hadisi ingantacce da ke nuni zuwa wannan, wa huwa qawluhu, shine faɗarsa sallallahu alaihi wa sallam, innal abda la ya'malu bi amali ahli aljannati hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alaihi alkitabu fayamalu bi amali ahli an-nari fayadkhuluha. Cewa bawa zai yi aiki, zai iya yin aiki da aiki irin na 'yan aljanna har sai ya zama babu wani abu tsakaninsa da aljanna sai zira'i, sai littafin Allah ya tsere masa, sai ya aiki da aiki na 'yan wuta ya shiga cikin wutar jahannama. Wannan hadisi na cikin arba'una hadisi. Wa hadha a'ammu min an yakuna hadha al-amal ath-thani kufran mujiban lil khuludi aw ma'siyatan mujiban lid dukhuli. Kuma abinda aka ce cewa aka yi yana aiki da aikin ahalun nari, ba cewa aka yi ma ba wai sai ma ya kafirce ba ko ya wani aikin da zai wajabta masa shiga wuta. In dai abin da kawai ya yi aiki haka maza da sarasa ya yi aiki da aiki irin na ɗan wuta, na ɗan wuta, ya shigar da shi. Fa innahu lam yaqul, manzo Allah ba fa cewa yayi fayar taddu fa yufariqu islam, ba cewa yayi yana ridda ya bar musulunci, cewa yana aiki da aiki irin na 'yan wuta, wanda zai iya zama ridda, zai iya zama wani abu ma daban wanda ba ridda ba. Wa inna ma akhbara bi annahu ya'malu bi amalin mujibin lahu nar, abin da yace shine yana aiki da wani aikin da yake wajabta masa wutar jahannama. Wa fi ba'd suna cikin wasu sunan, innal abda la ya'malu bi ta'ati llahi 60 sana, fa idza kana 'inda al-mauti jara fi wasiyatihi fa dakhala an-nara. Cewa bawa zai yi aiki da da'ar Allah shekara 60, yana bin Allah, yana ibada, sai da ya zo mutuwa sai ya yi rashin adalci a cikin wasiya, ya yi zalunci a cikin wasiya, sai ya shiga wuta. Fal khatimatu sayyi'atu a'ammu min an takuna khatimatan bi kufrin aw bi ma'siyatin. Wato mummunan ƙarshe ya wuce, ya ƙunshi cikawa da kafirci ko zunubi kuma da waninsa. Wato ya wuce ba kafirci kaɗai ake nufi ba, ba sabo ake ba. Wai an ce mummunan ƙarshe ba wai mutum a ya mutu yana shan giya ko ya mutu yana cikin maye ko ya mutu cikin kafirci ba. A'a, mummunan ƙarshe yana da yawa, yana da yawa. Sai shi yasa ake neman addu'a Allah Ubangiji ya raba mu da mummunan ƙarshe. Allah ya sa mafi kyawun ayyukanmu su zama su ne na ƙarshe, mafi kyawun rana ta zama da zamu gamu da Ubangiji subhanahu wataala, don wannan ƙarshen shine ke da muhimmanci. Wal a'malu bil khawatim, su fa ayyuka Ga baki ɗaya ƙarshen su ake dubawa, farkon su. Fa in kila, idan aka ba wa wa'annan mutanen amsa, sai aka ce fa hadha yalzimu minhu ihbatul hasanati bis sayyi'ati. To wannan abin da kuka faɗa, ashe wato kun nuna cewa ya abu cikin abin da ya lizimta, wato ayyukan alkhairi ana saryan da su, wato suna zubewa a muƙabalar mummunan aiki, wato sabo yana zuwa ya rusa aikin lada. Wa hadha qaulul mu'tazila, wannan kuma maganar mu'tazilawa ce ai. Wal qur'anu was sunnatu qad dalla ala anna al hasanati hiya allati tubitu sayyi'ati lal aks. Gashi alqur'ani da sunna sun nuna cewa a'a, aikin alkhairi shi yake zuwa yana kankare mummunan aiki, ba akasin wannan ba. Kama qala ta'ala, kamar da Allah yake cewa innal hasanati yuzhibna sayyi'ati, cewa ayyuka kyawawa suna tafi da ayyuka munana. Wa qala nabi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wa sallam, ce li Mu'adh, ya ce Mu'adh, ittaqillaha haythu ma kunt wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Ka ji tsoron Allah duk inda kake, kuma idan kai aiki mummuna ka bi shi da aiki kyakkyawa, sai aiki kyakkyawan nan ya rushe mummunan aiki, kuma kai mu'amala da mutane da mu'amala mai kyau. Wannan hadisin da wannan aya sun nuna cewa idan mutum ya sabo sai ya aiki na ƙwarai, to aiki na ƙwarai yana zuwa ya rushe, ya kankare wannan sabon. Amma ba su nuna cewa mutum idan ya aiki na ƙwarai ya yi sabo, sabon nan zai zo ya rushe masa aiki na ƙwarai ba. To kila ga amsar su suka ce wal qur'anu was sunnatu aidan qad dalla ala al muwazanati wa ibad al hasanati bis sayyiati. Ai ko qur'ani da sunna lallai sun yi nuni zuwa muwazana, wato ma'auni, skeli. To in dai akwai skeli, ai akwai wani ya soke wani ko? Tunda in an ce akwai skeli, wato ashe idan aiki mummuna ya fi aiki kyakkyawa nauyi, za a mutum uquba ko? To mai ma'anarsa? Mummunan ya shafe kyakkyawan, mummunan ya shafe, tunda dai akwai muwazana. Ya to ya ce fala yudrabu kitabullahi ba'dahu ba'd. Shi ko ba a ɗaukan littafin Allah a dinga ɗaukan ɓangare ana dukan ɓangare da shi. Littafin Allah magana ɗaya ce. Wala yuraddu alqawlu bi mujarradi kawn mu'tazila qalu. Kuma ko da mu'tazilawa ne suka yi wannan maganar, ba za a mayar da ita ba a ki karɓa don saboda mu'tazilawa ne suka yi. Fi'il ahlil hawa wa ta'assub, wannan aiki ne na masu bin son zuciyarsu da ta'assubanci. Idan mutum ya faɗi magana, idan ba ka son sa, sai ka yi karɓar maganar ko da gaskiya ba. Wannan shine ta'assubanci. Idan kana son mutum, duk abin da ya faɗa daidai ne, ko da ba daidai ba ne. Kawai saboda kana son sa ko kana son ƙungiya ko ɗan ƙabilar ku ne ko dan musulmi ne ya faɗa, ka yadda. Amma idan kafiri ne, ko gaskiya ya faɗa, ka ce ba za ka karɓa ba. Ko kirista ya faɗa, ka ki karɓa. Ko wani ɗan ƙabilar ka, ko wani ɗan uwanka, ko wani ɗan ƙungiyar ka, ko wani ɗan fi'ar ka ya ce, to wannan hali ne na masu bin son zuciya da ta'assubanci. Bal yuqbalu al-haqqu mimman qalahu. Gaskiya ana karɓarta daga wanda ya faɗe ta, kowane ne. Kowa ko mu'tazilawa ne, in su faɗi gaskiya, to gaskiya ce, sai a karɓi gaskiyarta. Wa yuraddu al-batilu ala man qalahu. Abin da yake kuma ƙarya ko ba daidai ba, amma yadda shi ga wanda ya faɗa, ko da ɗan ƙungiyarka ne, ko ɗan fi'arka, ko ɗan addininka, ko ɗan ƙabilarka, idan abin da ya faɗa ba daidai ba ne, ba za a karɓa ba. Wancan kuma idan ya faɗa gaskiya, a faɗi gaskiya. Fa ammal muwazana, to ita kuwa muwazana, fa mazkuratun fi suratul a'rafi wal anbiya'i wal mu'minin wal qari'a. An ambace ta a cikin suratul a'rafi, suratul anbiya'i, da suratul mu'minuna, da suratul qari'a. Ga sunan da yawa.
Wal waznu yawma idhin al-haqqu, faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yadhlimun. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. Ga su nan a cikin Alƙur'ani. Wa amma al-ihbatu, shi kuwa zubar da aiki, a ce sayyi'a ta zo ta zubar da hasana. Faqad qala ta'ala, Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa la tubtilu a'malakum. Ya ku wanda ku imani, ku bi Allah, ku bi manzansa, kada ku bata aikin. Wato za ka yi aikin alkhairi, ka zo kai wani abu na saba Allah da manzansa, ya bata maka aikin alkhairin da ya gabata. Ya ce wa tafsirul ibtal hahuna birridda li'anna a'zamu al-mubtilat la anna al-mubtila munhasirun fiha. Wato ana waɗanda suka fassara bata ayyukan nan da ridda saboda ridda ita ce mafi muni a cikin ayyuka, ba wai cewa aiki mummunan aiki ya tsaya a kanta ba. Wa qala ta'ala, Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Ya ku wa'anda kuka imani, kada ku bata sadakokinku da gori da cutarwa. Idan ka ba mutum sadaka, aikin lada ne, amma in kai masa gori, ladan ya tafi. Ko bayan ka bashi sadaka sai ka cutar da shi ko ka bi shi da ba'a. Mutane suna yin haka da yawa. Kuma ya kamanta shi da masu riya, dan saboda yawanci masu riya ne. Sai mutum ya zo ka bashi, yana ta cika wani ya cika roƙo. Yanzu zuwa ji ka ji abin da ya wannan cutarwa ne. Cuta ce, ka zubar da ladan. Ko kuma ya zo ka bashi, wata rana sai ce sai ka ce ba ne maka kaza ba. To duk wannan sai ka kayi aikin lada, sai ka zo kai wani mummunan abu, sai ya koma ya rushe wannan aikin lada. Wannan dai kafa hujja ne akan cewa sayyi'atu tana rusa hasana. Saboda haka ai hankali, wato a cikin abubuwa da ake yi, wani sa'in mutane suna magana da baki, suna magana da wasa, suna magana ba su san muhimmancin ta ba, tana komawa ta rushe, musamman harkar sadaka. In aka duba suratul Baqara, idan mutum ya yi kyauta ko sadaka da riya, to kamar mutum ne ya shuka, a sa ta baya akan dutse, ya shuka, ruwa ya zo kawai ya kwashe, ba abin da zai tsiro a kai, ba abin da zai tsiro a kai. In kai aikin kyauta dan saboda a ji, dan a gani, dan a yaba maka, a ce kayi, to baka da lada wajen Allah. Idan kai aikin kyauta ka zo kai gori a kai, baka da lada wajen Allah. Idan kai aikin kyauta ko sadaka, bayan kai sadaka ka je kana cutar da mutum, kana gaya masa maganganu marasa daɗi idan ka bashi wani abu, ko kuma kafin ka bashi ya zo da buƙata, ka gama cin mutuncinsa ma tukunna kafin ka bashi. Duk waɗannan lalata aikin suke yi su tafi da ladan. Kuma Ubangiji ya ce: ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabiy wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Yace ya ku mu'minai, kada ku ɗau daga muryarku sama da muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada ma ku dinga ɗaga masa murya cikin zance, kuna magana da shi yadda kuke magana da juna. Ku masa magana da murya mai taushi a cikin ladabi, kaskata da murya. Saboda mai idan ba ku yi haka ba, ayyukanku za su zube. An tahbata a'malukum, sai ayyukanku su zube, wa antum la tash'urun, alhali ku sani. Yanzu kalli wannan.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, magana kawai a gabansa ka ce kana ɗaga murya sama da muryarsa, ko ka dinga magana shi gatsali da zaka magana da abokinka, aikinka Allah zai zubar da shi. To wai shi wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yanzu wani wai zai tashi wai ya ce ko zai masa iski, ko zai zage shi, ko zai kamanta shi da wani shehinsa, ko zai kamanta shi da wani malaminsa, ko zai kamanta kansa da shi. Cewa aka yi fa ka ɗaga murya, ka ɗaga murya a gabansa, aikinka gaba ɗaya sai Allah ya zubar da shi. Baka sani. To mahallin shahidi a nan ba hukuncin magana ba, magana shi ne cewa ta habata a amalu, cewa mummunan aiki yana zubar da kyakkyawan aiki, mummunan aiki yana iya zuwa ya rusa lada. Wa fi sahihi annabi sallallahu alaihi wa sallama man taraka salatal asri habita amalu. A cikin hadisi manzo Allah na cewa wanda ya bar sallar la'asar, ya je bayan yana yin sabin ba zai sallar la'asar ba, to aikin sa ya faɗi, aikin sa ya ɓaci gaba ɗaya. Qalat Aisha radiyallahu anha li ummi walad Zaid ibn Arqam wa qad ba'a bai'atul ina. Shi Zaid ibn Arqam yayi ya bai'ul ina aina ta ce akhbiri Zaidan annahu qad tala jihadahu, ki ce wa mijinki Zaidu ya ɓata jihadinsa ma'a Rasulillahi, jihadin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, illa an ya tuba, sai dai idan ya tuba. Wannan magana ta la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi, wato malamai sukan ce hatta idan kana ambata sunansa ko kana kawo maganarsa, ya kamata kai ƙoƙari ka kamanta magana da taushi da ladabi, kamar yadda ya zo da yawa a cikin ruwayoyi da athar akan maganar Imam Malik, idan ya so zai karanta da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin ladabin da yake yi kamar yana gabansa, kamar yana gabansa. Wa qad nassa Ahmad ala hadha fi riwayati, Imam Ahmad yayi nassi akan wannan bacin aiki a cikin riwayarsa, fa qala, ya ce yanbaghi lil abdi an yatazawwaja idha khafa ala nafsihi, yana da kyau ga bawa ya aure idan yana jin tsoron fadawa fitina. Wa yastadinu wa yatazawwaj, ya ƙoƙari ya zama mutadayyini, ya zama mai addini, ya ƙoƙari ya aure, la yaqa'u fi mahdhurin fa yahbita amalu, kada ya fada cikin abin da yake haramun, aikin sai ɓaci. In ma bashi ne mutum ya ci ya aure, amma kada mutum ya zauna ya fada cikin abin da zai jefa shi ya lalata aikinsa. Mahallin shaida nan, fa ya habita amalu, ya zubar da aikinsa. Fa idza staqarrat qa'idatu shari'a, idan ƙa'idar shari'a na ta tabbata, anna min as-sayyi'ati ma yubitu al-hasanati, cewa a cikin sayyi akwai abin da yake zubar da hasana, bil ijma'i, akan ijma'in malamai. Wa minha ma yubituha bin nass, akwai a cikin ta kuma akwai wanda yake zubar da aiki, wato ga nassin Qur'ani ya zo da shi. Jaza an tubita sayyi'atun mu'awadati mu'awada hasanat tauba. To ashe zai yiwu zunubin komawa ga laifi, mummunan aiki da aka yi na komawa ga wannan zunubin da aka tuba da gare shi, ya zama ya zubar da hasanar tuba. An gane? Wato idan dai har mummunan aiki yana rusa kyakkyawa, gashi nan an kawo hujja da Qur'ani da hadisi da ijma'i, to ashe hasanan nan ta tuba, wanda aiki ne mai kyau, zai iya rushewa idan aka koma kan zunubin, saboda shi kuma wannan sayya'a ne. Komawa zunubin laifi ne, wannan laifin zai iya zuwa ya rusa wancan aikin na lada. Wannan suna dai kafa hujjojinsu na cewa idan an koma, tuban yana ɓaci. Fatasira taubatu ka annaha lam takun, sai tuba ta zama kamar ba a yi ta ba. Fayyaltaqil amalani wala hajiza bainahuma, sai ayyukan guda biyu sai su haɗe, Babu abin da ya raba su. Wannan shan giyan na shekara 10 sai ya fi da na shekara 1 nan, sai zama an yi shan giyan shekara 11. Wato tuban kamar babu tuban a tsakani. Fa yakunu ta'thiru lahuma jami'an, sai zama tasirin ya zama nasu gabaki ɗaya, wato zunubin nasu gabaki ɗaya za a ɗora mutum. Qalu, suka ce, wa qad dalla al-Qur'an was sunnatu wa ijma'u salafi ala al-muwazana. Kuma Qur'ani da sunna da ijma'in salaf sun yi nuni zuwa muwazana, shine wannan ranar tashar kiyama ɗaura kaya akan ma'auni. Wa fa'idatuha i'tibaru rajih, fa'idata kuwa shi da itibari da wanda ya fi nauyi. Fa yakuna ta'thiru wal amalu lahu dun al marjuh, sai zama ana tasiri kuma abin da ake aiki da shi ana aiki da wanda ya fi nauyi. Idan aikinka na kyakkyawa ya fi mummuna, to za a maka, za ka samu sakamako kyakkyawa. In ladanka, in zunubinka ya fi ladanka, za ka samu hukuma. Wato za a yi amfanin a yi auni ai dan saboda ai wal waznu yawma idhin al haqq, haka Allah ya ce. Shi mizani wanda za a auna aiki a wannan ranar gaskiya ne. Sai ce faman thaqulat mawazinu. Wato kaga ashe to me amfanin kawo scale idan ba za a amfani da result ba? Idan aka auna, in ai hasana ka tafi sayyi'a, to kana da za ka samu tasirin abin da ake sakamakon hasana. Idan sayyi'a ka tafi hasana, za ka samu sakamakon sayyi'a, mummunan aikin. Na qala Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud radiyallahu anhu yana cewa yuhasabu nasu yawmal qiyamati, za a yi wa mutane hisabi ranar tashin alkiyama. Faman kanat sayyi'atuhu akthara min hasanatihi bi wahidatin dakhala an-nar. Wanda zunubinsa ya fi ladansa da ɗaya zai shiga wuta. Ɗaya ɗaya. Kana da aikin lada miliyan 1, zunubinka miliyan 1 da ɗaya, aka shiga wuta, in ji Ibn Mas'ud. Wa man kanat hasanatuhu akthara min sayyi'ati bi wahidatin dakhala janna. Idan kuma aikin ladanka ya wuce aikin zunubinka da guda ɗaya, za ka shiga aljanna. To amma abin daɗi a nan shine in kai aikin lada fa, aikin alkhairi, ladansa 10. In kai aikin sabo, zunubinsa ɗaya ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana cewa cir da wanda ɗaya ɗaya ɗayansa tafi goma goma sa yawa. Yana cikin abin da Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni'imar Allah ta adala manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa al'ummarsa cewa idan mun yi aikin hasana, innal hasana bi asharati amsalha, za mu samu 10. To sannan bayan ya faɗi wannan, Ibn Mas'ud sai ya karanta faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum. Thumma qala, sannan ya ce innal mizana yakhifu bi mithqali habatin aw yarju. Ai mizani yana hawa ko ya ƙasa da mithqala zarra, ƙwayar zarra. Ƙwayar zarra, in ka ɗauki gero ko alkama, ka ɗauki guda ɗaya ka ɗora, idan aikin da kai gwargwadon wannan ne, to zai iya kawo maka, za ka ga mizan na zai na, wato scaling sensitivity ɗinsa. Ka san a nan duniya akwai scaling da in ka ɗora masa abu ba ma zai motsa ba, ko wani kuma ya fi wani. To scaling Ubangiji, idan ƙwayar zarra ka ɗauka ka ɗora, in wannan tissue ɗin nan ka ɗan gutsira ka ɗora, sai ya yi ƙasa, sai ya ganin sa. Shine faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Dukkanin aikin da kai, ko da ƙwayar zarra ne, sai ka gan shi a ranar lahira. To ya ce ƙala, ya ce wa man istawat hasanatuhu wa sayyi'atuhu kana min ashabil a'rafi. Wanda kuwa hasanarsa da sayyi'a suka zo daidai wa daidai wa daida, su ne Ashabul A'rafi ko su ne suke zama a wannan garin da yake tsakanin wuta da aljanna. Su ba 'yan wuta ba, su ba aljanna ba, wanda wasu malamai suna cewa bayan wani lokaci ana shigar da su aljanna, amma sai sun zauna, wannan ɓangaren su yana ganin wuta, wannan ɓangaren su yana cikin ni'imar Ubangiji subhanahu wataala. Wa ala hadha fa hal yuhbitu ar-rajihu marjuha hatta yaj'aluhu ka an lam yakun? To, aw yuhbitu ma qabilahu bil muwazana wa yabqa ta'thiru bil qadari za'id. Yace to akan wannan, su waɗanda suka yadda akwai suke maganar muwazana suka ce to idan har aka samu wanda ya fi nauyi, to wanda ya fi nauyin nan yana zubar da wanda aka fi nauyi ne kamar dama babu shi, ko kuma yana zubar da abin da yake fuskantarsa a cikin muwazana, ya zama tasirin shi ne ga wato alƙadarin da ya hau. Misali, kamar yadda muka ce, sai aka zo sai aka tarar a lahira zunubin mutum misali a ce 90,000, lada kuma 95,000, an ce da shiga aljanna. To in ya shiga aljannan nan, zai shiga da ladarsa 95,000 ne, ko kuwa za a kankare 90,000 ɗin nan, a yi cancelling da zunubi, ya shiga da 5,000? Wannan yana da tasiri akan manzilar da zai samu a cikin aljanna da martabarsa, saboda ko da lada ɗaya mutum ya fi ka shiga aljanna, sai ya samu wani jin daɗi da wani ni'ima wanda har abada ba za ka same shi ba. Da wani nau'i na jin daɗi, wani nau'i na ni'ima da Allah zai bashi, wacce shine an mithqala dharratin khairan yaraka. Ko da lada ɗaya fi ka, sai ka ga yawan, sai ka ce kai, yanzu wannan mutumin nan, ka ga nan da ya ce mu zo mu je mu sallan nan, da na bi shi, da ni ma da wannan faifi. An gane?
Sai mota shi ta aljanna sai ta fita.
Ko menene, sai ka ga wani abu nasa sakamakon wannan da zai wannan akan wannan bambanci. Kan wannan bambanci. To fihi qaulani lil qa'ilina bil muwazana, wanda suke magana kan muwazana suna da magana guda biyu akan wannan. Wasu ce zai zubar, wasu ce a difference din za a yi. To za mu dan ba za mu tsaya kan wannan ba dan lokaci ya kusa. Wa hadha kulluhu ala asli ashabi ta'lili wal hikam. Wannan kuma duk akan asali ne na mutane suke ta'lili da hikma, cewa Ubangiji suna da hikima cikin abin da yake. Wa amma ala usul jabariyya nufati ta'lili wal hikam wal asbabi waqtida'i hadith thawab wal iqabi. Amma kuma in aka duba usul na jabariya waɗanda suke kauda ta'lil da hikma, suna ganin kawai Ubangiji subhanahu wata'ala wanda ya ga dama yake sawa aljanna, wanda ya ga dama yake sawa a wuta, ba dan aikin ba aikin ka ba shi baya sabba maka shiga aljanna ko wuta. To duk wannan maganar su ba ma ita suke ba. Su fal amru mardudun indahum ila mahad al mashi'a, dukkanin al'amari yana komawa ne kawai ga mashi'ar Allah, min gairi i'tibari shay'in min dalika, ba tare da an yi itibarin wani abu daga cikin wa'annan abubuwan ba. Wala yajri indahum ma yaf'alu Allah. Su a wajen su fa wala yadra indahum ma yaf'alu, su a wajen su ba a iya ma sanin me Allah zai aikata. Bal yajuzu indahum an yu'aqiba sahib alhasanati arrajiha. Su a wajen jabariya, Allah in ya ga dama zai wa wanda yake da hasana ta fi sayyi'a sayawa, zai iya masa ukuba. Wa yusiba sahiba sayyi'ati rajiha, kuma wanda yake sayyi'arsa ta fi hasanar ma, shi ma Allah zai iya ɗauka ya masa, ya bashi lada. Wa yudkhila rajulain nara ma astiwa'ihima fil amali wa ahaduhuma fi darki tahta al-akhar, ko kuma ya shigar da mutum guda biyu wuta tare da cewa aikinsu duk ɗaya ne, amma kuma ɗaya ya fi ɗaya azaba. Wa yakfiru Li Zaidin wa yu'aqiba Amran ma astiwa'ihima min jami'il wujuh, ko kuma yawa Zaidu uquba, yawa Amru rahama, ya gafarta wa Zaidu, ya wa Amru uquba, duk da cewa daidai suke akan fuskoki daban-daban. Wato daidai kawo maganganun jabariya, abin da ke nan shine cewa ba wai ya yarda da su ba ne, yana nuna wato irin tunaninsu cewa wannan ba shine mazhabar Ahlus sunna ba. Mazhabar Ahlus sunna shine muwazana. Gaskiya ne cewa idan mutum ya zo da aikin alkhairi zai gan shi, in ya zo da aiki mummuna zai gan shi. Allah subhanahu wa ta'ala riga ya faɗa, kuma ya sababi ne zuwa shiga aljannarsa, sababi ne zuwa shiga wutarsa. To, wato wannan ɓangaren mun yi magana akan malaman da suke cewa idan mutum ya tuba sai ya komawa zunubi, to wannan komawar tana ɓata tubarsa. To sai wahtajar fariqul akhar. To amma akwai ɓangare biyu kuma, ɓangare na biyu wanda ba za mu iya gama shi ba yau, amma za mu fara dan saboda a san maganar ba maganar ɓangare ɗaya ba ce. Wa humul qa'iluna bi annahu la ya'udu ila ithmu dhanbi alladhi taba minhu bi naqdi tawbati. Su ne waɗanda suke cewa baya komawa zuwa zunubin, zuwa alhakin wannan zunubin da ya aikata wanda ya tuba da gare shi idan ya warware tubansa, idan ya warware tubansa, bi anna dhalika al-ithma qad irtafa'a bi tawba, saboda wannan zunubin tuba ya riga ya ɗauke shi, tuba ya ɗauke shi. Wato wannan ana magana fa akan mutumin da har ga Allah san da ya tuba ya cika shirin tuba, ba mutumin da san da ya tuba dama yana hangen zai sake ba. An gane, lokacin da ya tuba, ya tuba da niyyar ya yi nadama, ya bari, kuma ya ɗauki niyyar cewa ba zai sake ba. Wannan ita ce tuba sahiha. Idan lokacin da ya bari dama yana da niyyar cewa bayan Ramadana zai koma, ya tuba da azumi, ya tuba cikin azumi, amma yana da niyya ai bayan Ramadana yana tunanin zai koma ko yana kula, to dama wannan bai tuba
Tubar Ramadan.
Wannan tuba cikin sharɗin tuba, ya nadama, ya bari, ya kuma ƙudirin niyyar ba zai koma ba. To suka ce idan mutum ya yi wannan, ya cika wannan sharuɗan, Allah ya karɓa, to wannan zunubin ya zube. In ya koma ba da son ransa ba, ya zo Allah ya kaddara shaiɗan ya yi tasiri a kansa, zuciyarsa ta shi ya koma, to kuma wannan sabon zunubi ba wancan ba. Wannan shine maganar waɗannan na biyu. Wasar bai manzilati malam ya amalu, sai wato sai ya zama kamar bai aikata shi ba tunda ya riga ya tuba. Wa ka annahu lam yakun, kuma kamar babu shi, ba a yi shi ba. Fala ya'udu ilaihi ba'da zalik, ba zai dawo gare shi ba. Wannan dan ita kabira, komin girman zunubi, komin girman zunubi, idan dai an haɗa ta da tuba, to sai ta zama kal adami, kama ba a yi ba. Duk girman zunubi, in dai har an tuba, an cire shirin tuba, to da kai da wanda bai yi ba haka an ajiye ta, babu ita, ba a lissafin ta. Wa innamal aidu ithmul musta'anif, wa innamal aidu ithmul musta'anif lal madi. Shi ko wanda ya koma, abin da aka koma gare shi, aka koma, wannan kuma zunubi ne wanda aka sake fararsa, ba wanda ya wuce ba. Wannan kuma sabon zunubi ne. Wato abin da ke cewa it's a new page, a new leaf. So wancan an shafe, an fara sabo. Qalu, suka ce, wala yushtaratu fi sihhati tawbatil ismatu ila al-mamati. Babu wanda ya sharɗanta cewa idan an tuba mutum ya zama masumi har mutuwa, ba zai yiwu ba. Bal idza nadima wa aqla'a wa azama ala tarki muhiya anhu ithmu dhanbi bi mujarrad dalika. A'a, in dai mutum yayi nadama kuma ya bari kuma yayi niyya Kare ka da, wato kare ka, isma tana wajen Allah subhanahu wataala. Ba wannan ba cikin ikonka, amma kai dai kayi niyya cewa za ka bari, to shikenan, wannan sai ya shafe maka wannan zunubi idan ka cika wannan shirin guda uku. Fa idza sta'anafahu ista'anafa ithmuhu. Idan kuma ya sake fara wani abu, to kuma ya fara wani sabon zunubi, sai a fara kuma kirgawa from today afresh. Yawwa. Qalu, suka ce, wa laysa hadha kal kufri alladhi yuhbitu al a'mal. Wannan kuma ba kamar kafirci ba ne wanda yake zubar da aiki. Fa innal kufra lahu sha'anun akhar. Shi kafirci yana da sha'aninsa daban. Wali hadha yubid jami'al hasana, shi yasa yake zubar da dukkanin ayyuka na hasana. Wa mu'awadatu dhanbi la tubitu ma taqaddamahu min al hasanati. Komawa ga zunubi kuwa baya rushe abin da ya gabace shi na hasana. Qalu, suka ce, wat tawbatu min akbaril hasanati. Tuba yana cikin manya-manyan hasanati. Falau abdalaha mu'awadatu dhanbi la abdala ghayraha min al hasanati. Idan komowa daga komowa zunubi yana lalata tuba, to wannan komowar zai lalata wani tuba ma daga cikin hasana. Wa hadha batilun qat'an, wannan ko abu ne, magana ce batila qat'an. Wa huwa yushbihu madhhab al-khawarij, kuma yayi kama da mazhabar kharijawa al-mukaffirina bi dhanbi, wanda suke kafirta mutane da zunubi, ce idan mutum yayi zunubi su ce kafiri ne. Wal mu'tazila, ko kuma yayi kama da mazhabar mu'tazilawa al-mukhalladina fi an-nar bil kabirati allati taqaddama al ulufu min al-hasanati, wa'anda suke dawwamar da mutum a cikin wutar jahannama, suke gani zai dawwama a wuta idan ya aikata babban zunubi kabira, duk da cewa akwai dubban ayyuka na hasana da ya gabatar kafin wannan kabira. Fa innal fariqaini, wa'annan ƙungiyoyin guda biyu, da mu'tazilawa da khawarij, muttafiqani ala khuludi arbabil kaba'ir fi nari, sun yi ittifaqi cewa duk waɗanda suke aikata manyan zunubi za su dawwama cikin wutar jahannama. Lakin al khawarij kaffaru, sai dai kharijawa sun ce kafirai ne. Yawanci in ka ji mutum yana kafirta musulmi akan zunubi, ya ce wannan kafiri ne, to su ne kharija, wannan aqida ce ta khariji. To yawancin waɗanda yanzu suke zama terrorists, suke kashe musulmi, da haka mutum ya zo masallaci ya ce Allah ba sai shi ya kafirta musulmi akan zunubi. Wannan aqida ce ta khawarij, ba aqida bace ta ahlus sunna wal jama'a. Wal mu'tazilatu fasaquhum, su kuma mu'tazila suka ce fasikai ne. Wakilal madhhabaini batilun fi din islami, dukkanin mazhabunan guda biyu kuwa mazhabobi ne batattu a cikin addinin musulunci. Fa mukhalifu lil manquli wal ma'quli wal ma'quli, sun saba wa abin da ya zo daga Qur'ani da Sunna, sun saba wa abin da ya zo na hankali, wa mujabil adl, sun saba abin da yake wa adalci ya wajabta shi. Wallahu la yadhlimu mithqala dharra, ubangiji ko baya zalunta kowa, ko da misqala zarratin ne. Idan ya aikin nan, Allah zai baka lada. Idan ka yi zunubi, za a maka adalci a kansa. Wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. In ta kasance kyakkyawar aiki ce, zai ninninka ta kuma ya baka lada mai girma daga gare shi. To muna tsakiyar wannan magana na jawabi na masu cewa idan an tuba, bayan an tuba aka zo aka komo, tuban nan bai ɓaci ba. Mun ba ku wancan ɓangaren, yanzu a ba da wannan ɓangaren. In an gama sai a ga a ina aka tsaya, menene jawabi, menene mazhabar alsan, menene daidai a cikin saka maganar wannan babin ba, wannan fasalin ba a gama shi ba. A tsaya, za mu yi suspending abu, amma an fara, an ji dai arguments sun wa'ancan, kuma an fara jin wa'annan. In Allah ya da, gobe za mu ƙarasa, sai mu ga inda aka tsaya, menene matsaya, sannan kuma a ci gaba da shiga waɗansu matsalolin da suke da muhimmanci da za a fahimta. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Salati ko baka masa Allah sallallahu alaihi wasallam.
Karanta Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim